Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. A yau kuma mun zo muku da bayanin malamai ne akan corona virus, inda wasu suka ce lallai wannan corona virus ɗin annoba ce ta duk duniya, ba wai ga iya kafirai wanda ko ba sa musulunci ba, sabida haka tana iya kama kowa da kowa ita wannan corona virus. Sai dai amma shi musulmi akwai hanyoyi da yake bi don ya samu afuwar Allah Ubangiji. Shine sabida an yi wata doka cewar lallai a wannan Litinin mai zuwa a lokacin za a rurrufe makarantu inda ake haɗuwa da cunkoson mutane don gudun kamuwa da wannan cuta ta corona virus a Najeriya. Sabida haka za a ƙaddamar da wannan doka nan da 'yan kwanaki kaɗan, ma'ana ranar Litinin. Daga bisani kuma ana tunanin za a rufe duk makarantun da sauran wasu hulɗoɗi na cewar kar a ci gaba da cunkoso. Wannan duk ya biyo bayan sakamakon kamuwa da mutum 8 aka samu sun yi da corona virus. Abin mamaki, shi wannan corona virus har ana maganar jariri ma tana kamawa, sannan kuma tana kama kare ma, wanda shi kanshi karen in ya kamu da corona virus ɗin za a ga yana ta matagungun irin yanda mutane suke yi har ya kai ga ya mutu. Sabida haka bayanin malamai shine cewar an bar jaki ana dukan taiki. Ana maganar cewa za a rurrufe masallatai da jami'a wato coci sabida wannan corona virus. Amma malamai suna ganin ai ba maganar haka ba ne. Duk wani waje da yake guri ne na baɗala shi ya kamata a fara rufewa, kamar irin gidajen giya, gidajen rawa da caccashewa haka inda ake yin abubuwan da Allah baya so. To in ya kasance an rurrufe wa'innan guraren wanda suke ake saɓawa Allah, to in muka yi istighfari muka tuba, sai kuma Allah ya janye ta. Dama wannan wata masifa ce ta duniya inda Allah yake tura ta gurare daban-daban. Kar kai tunanin kai musulmi ne, amma dai yawanci ma musulman da wanda ba musulman ba suna yin aiki ne iri ɗaya. Shi kuma Allah in ya tashi kama mutane yana kama su ne a bisa irin ayyukan da suke yi. Sai ya ga musulmin ya je wani wajen ya yi wani aikin na kirki, sai ya dawo kuma sai ya aikin da ya yi daidai da na kafiran. Sabida haka jama'a, malamai suna magana cewa mu tuba ga Allah. Duk wani abu da muka san muna yi muna saɓa wa Allah, kai da kake yi ka fi sanin abin da kake yi wanda kake saɓa wa Allah. Sabida haka ka yanke hulɗa da irin wannan saɓon da kake yi, ko Allah ya dube mu ya jajjanye wa mutane irin wannan saɓon da ake janye wa mutane wannan corona virus ɗin. Muna fatan wannan corona virus ɗin ba za ta kai labari ba a Najeriya. Mun gode, mun gode. Allah ya kiyaye bayinsa daga wannan masifa ta duniya. Ku danna subscribe.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.